Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal ta ida zancen tana murmushi tana kallon Nazli, wadda ta cika ta yi fam, ko ta tashi ta bar wajen tana aika wa Nihal mugun kallo. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba.
Ba ƙaramin daɗi Nihal ta ji ba ganin Nazli ta bar wajen rai a ɓace, ko ba kuma ita ma ta ƙona mata rai kamar yadda take mata. Murmushi Nihal ta saki tare da gyara gashin kanta da ke kare mata fuska tare da ɗaura hannunta saman nan basmal tana mai ci gaba da sakin lallausan murmushi. Ci gaba da tattaunawa suke kan yadda za su ƙara program ɗin biki tare da ware ranar da za su je shopping na musamman. Kiran sallar magariba ne ya tashi su Nihal a gadon fat ɗin Ammi suka wuce kai tsaye, kasancewar Nihal ba ta sallah sai ta wuce babban kicin ɗauke da murmushin. Nihal ta shiga da sallama ɗauke a bakinta. Gaba ɗaya bayan da ke kicin ɗin suka zuwa mata suka zube suna kwasar gaisuwa. Cikin fara'a Nihal ta amsa tare da matsawa kusa da jakadiya. Ba kuma ya sa Nihal shigowa kicin ba sai don ta cika wa man burinta, don ta lura kwata-kwata man ba ta son bayi da ma'aikatan na yawan Sultan girki. Murmushi Dara ta saki tana mai ci gaba da cewa, ke dai Gimbiya ba kya gajiya da shigowa kicin, kuma haka na da kyau Nihal. Ita kanta jakadiya tana jin daɗin yadda Nihal ta amshi ragamar girkin Sultan a hannunta don kar Sultan ya shiga wani hali. Murmushi Nihal tai tana cewa, Umma na gajiya nake da zamana bana aiki. Na saba a gida kullum ina aiki. Nihal ta zancen tana ɗaura tukunya a gas. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Nihal ta ɗaura kuskus, jakadiya tana yanka mata vegetable suna girki suna taɓa hira. Miyar kabis da dankali Nihal ta yi ta ji vegetable sai ƙamshi take zubawa. Bayan ta kammala suka juye komai a wama da dining area Dara da Nihal suka wuce suna washe baki. Jakadiya ta yi tare da cewa, gaskiya Nihal bani da abin da zan ce sai Sultan ya yi sa'ar mata a wannan zamani, kafin a samu gimbiya mai shiga kicin ta yi girki to sai an tona. Shiru Nihal ce tana kallon jakadiya tana murmushin yaƙe. Murmushi Dara ta yi tana mai ci gaba da cewa, Gimbiya, a gaskiya ke da Sultan kun dace da juna sosai. A cikin ku na rasa wane ne ya fi halin dattako. Motsawa Dara ta yi kusa da Nihal tare da riƙe hannuwan Nihal ta zauna da ita ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Shafa kumatun Nihal Dara ta yi tana murmushi ta ce, Nihal, duk abin da zan faɗa miki da shawara zan baki, ki ɗauka. Nihal, ina jin ki tamkar ‘'yata ta ciki na. Nihal, kin san cewa uwa ce kaɗai ke faɗa a ‘'ya'yanta shawara wadda ba za ta cutar da su ba. Dara ta faɗa tana tsare Nihal da ido tana mai ci gaba da cewa, bayan Ammi da mom ɗin Sultan ba shi da kowa sai ke Nihal. Na lura har yanzu kina kasa sakin jikinki da Sultan. Kar ki manta fa mijinki ne Nihal. Ya kamata ki dinga sakin jikinki da mijinki kina sanin damuwar shi. Tunda Sultan ya taso a rayuwarsa bai san wani abu mai kwanciyar hankali ba. Kullum farautar rayuwarsa ake. Duk wani abu da Sultan zai miki na ɗan lokaci ne. Ina da yaƙinin cewa Sultan na son ki Nihal, babu namijin da kika dace da shi saman da na Sultan. Sultan amana ne a gare ki Nihal, ke kaɗai ce zaki iya bashi kariya. Na ji daɗi sosai da kika bashi wannan kulawar, amma ya kamata ki ƙara akan wacce kike yi. Tsare ta da ido Nihal ta yi tana tausayin Sultan ya lallaɓe ta. Zancen zuci Nihal ta shiga yi tana cewa, me yasa ake farautar rayuwarsa? Ya za a yi mutum da ya taso cikin gata ya zamana ana farautar rayuwarsa? Idan ta lura kowa na gidan na nuna masa so kuma ba ta taɓa ganin su cikin damuwa ba. Maganar cewa Sultan na son ta wannan tunanin Umma ne, ba ta tunanin akwai ranar da Sultan zai so ta ko a mafarki. Haka ita ma ba ta jin za ta so Sultan daidai da rana ɗaya, sai dai kalaman jakadiya sun sa jikinta ya yi sanyi. Taɓa kuma tun da Dara ta yi ne ya sa Nihal dawowa daga duniyar tunani. Kama hannunta Dara ta Nihal ta yi da ke saman kumatunta suna kallon juna. Murmushin yaƙe Nihal ta tare da limshe idanuwanta cikin sanyin murya ta ce, Umma zan shiga ciki. Sannan Nihal ta miƙe har ta je bakin ƙofar bedroom Zakariya ta ce, Nihal, ki yi nazari akan magana ta. Kin fi kowa kusa da Sultan a yanzu, yana buƙatar kulawarki sosai. Tsayawa cak Nihal sai tana sauraron maganar da Dara ke mata sannan ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga bedroom ɗinta. Jinjina Nihal ta yi da bakin ƙofar, maganar Dara na dawo mata kamar yanzu take faɗa mata. Limshe ido Nihal ta yi, tausayin Sultan na shigarta, da ƙyar ta iya jan mayafinta da ‘'yan ƙafafunta ta shiga toilet ta watsa ruwa.
Sanye da bathrobe Nihal ta fito daga toilet tana goge jikinta da ƙaramin tawul. Dressing mirror ta nufa, shafa jikinta da lotion ta yi mai ƙamshi ta gyara da gyaran fata. Shiryawa ta yi cikin black wando mai kamar baki sai shirt orange mai buɗaɗɗiyar kafaɗa. Kayan sun mata kyau sosai kamar dan ita aka yi su. Turare mai sanyin daɗi ta feshe jikinta da shi, sannan ta baza gashin kanta har gadon bayanta. Sai shining yake ya kwanta a gadon bayanta. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sannan ta fito. Direct dining area Nihal ta wuce, lokacin kowa ya hallara. Mai martaba ne kaɗai babu, kasancewar tare da Waziri za su yi dinner. Cikin nutsuwa Nihal ta ƙaraso dining area ɗin. Tunda Sultan ya hango Nihal ya kafe ta da idanunsa yana kallon yadda Nihal ke takowa, saboda ba zai iya dakatar da kanshi daga kallon ta ba. Murmushi Nihal ta sake, inda muryar Nihal ta doki dogon kunnensa, ya sa shi dawowa daga duniyar tunani tana cewa cikin siririn muryarta, "Barka da warhaka," Nihal ta faɗa tana mai jan kujera kusa da Sultan. Lamshe ido yayi saboda ƙamshin turaren Nihal da ya ziyarci hancinsa. Iskar bakinsa mai sanyi Sultan ya furzar, zuciyarsa na tsananta bugawa. Baki ɗaya 'yan dining ɗin suka amsa barkanmu da juna, banda Nazili da ke faman aika wa Nihal da mugun kallo. Murmushi Mam ta yi tare da taɓa kumatun Nihal ta ce, "Masha Allah daughter, kin yi kyau." Murmushi Nihal ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Yakumba da ke gefe tana ƙoƙarin serving Sultan abincin da Nihal ta kalla. Kalaman Dara ne suka shigo dawo mata a ƙwaƙwalwa, bata san sanda ta riƙe wa Yakumba hannu ba. Kallon juna ido cikin ido suka shige Yakumba da Nihal take a nan Yakumba ta sha ruwan jinin jikinta. Tana kallon Nihal, ita kanta Nihal ta rasa dalilin da yasa ta tsani Yakumbu. Ba Yakumba ba har kaɗai ba, har Gimbiya Jalila da Ashad sai su riƙa kallon juna. Murmushi Nihal sai tare da cewa, "Na huce ki, zan yi serving nashi da kaina." Ami da ke gefe da Mom ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Gimbiya Jalila ko wani ƙululin baƙin ciki ne ya mata tsaye a maƙoshi. Me yarinyar nan take nufi da yin haka? Yakumba ta ja baya ta tsaya, tsanar Nihal da Sultan na ƙara narkewa a zuciyarta. Tana kallon su ta ƙasan ido. Ashatu ma kallon Nihal yake yana tufka yana warwara. Kallon juna Ashad da Gimbiya Jalila suka yi suna aika wa juna saƙo ta ƙasan ido kamar haka: Lalle kam akwai jan aiki a gabanmu. Mama Nihal ta buɗe tare da serving Sultan abincin da ta girka da kanta. Sultan da ya shiru yana tunanin dalilin da zai sa Nihal ta hana sa cin abinci da kowa zai ci. Turo masa plate ɗin Nihal ya sa dawowa daga duniyar tunani. Tsare Nihal yayi da ido. Ita ɗin ma kallon take. Basmal ce ta katse masa tunani da cewa, "Gaskiya antina kina ji da yayana, yanzu wannan abincin da kan kika girka masa? Na zo zan Dara ta hana ni, wai na yayana ne. Gaskiya antina kina nuna mana launin fata, shi sai a dafa mashi nashi daban, gashi kamshi duk ya cika mana ciki da hanci, daga ji zai yi daɗi. Gaskiya ni ma zan ci." Nasim da ke kusa da Basmal ya ce, ni ma. Nufar mawama ɗin suka yi suna zubawa suna santi. Spoon ɗaya Basmal ta yi tare da limshe ido ta ce, "Gaskiya abincin nan yayi daɗi. Ami, ya kamata ki ɗanɗana." To Ami ta ce Dara na serving nata abincin. Murmushin yaƙe Nihal tana kallon Sultan. A hankali ya sa spoon a plate ɗin. Spoon ɗaya tare da limshe ido, ganin idanuwansu Amina kan shi ya saki murmushi tare da ɗaura hannuwan sama na Nihal. A hankali ya furta, "Na gode Hayati," tare da manna mata kiss a hannunta. Tsare shi da ido Nihal ce tare da yin saurin zame hannunta da ke cikin na Sultan, ta kawar da kanta tana mai ci gaba da cin abincin. Naziri da ke zaune ta cika fam kamar ta tarwatse, aje spoon ɗin hannun ta yi cikin plate tare da sakin murmushin raina hankali ta ce, "Nihal." Ɗago da idanuwanta Nihal ta yi tana kallon ta, murmushi ta saki tare da ɗaga gyar ta ce, "Amma na yi mamaki yadda kika iya girki, dama gidan almajirai ana ɗaura tukunya? Kuma ko ana ɗaurawa ina tunanin ba dai irin wannan ba, sai dai tuwo da miyar dawa ko miyar kuka. Idan an samu na allazi wahidin." Gabaki ɗaya ko a yaran ɗin sai da ya sha ruwan jinin jikinsa. Gimbiya Jalila ko daɗi ta sosai ganin ɗinkin da Nazili ke wa Nihal, ko ba komai ta biya ta a daren nan. Man ko jin zuciyar ta yi ba daɗi, ita da Basmal da Ami jikinsu ya yi sanyi. Tsare ta da ido Nihal ta tana kallon tana haɗiye yawu. Daga gidan Zuli ta tare da cewa, "Na manta fa, ashe almajirai ɗaya ne ke da gida, amma ke na san ba ku da shi saboda rashin shi ne." Sultan ne ya ce Nazili cikin angry voice saboda kalaman Nazili sun fara sosa masa zuciya. Duk da cewa ba ƙarya Nazili take ba, yes, Nihal almajira ce, but now she is my wife. Yanzu ta tashi daga almajira, ya kamata Nazili ta dinga gyara kalamanta. Tsare Nazili da ido Sultan ke yi, lumshe ido Nazili ta tare da ware su ta furta, "Ni fa tambaya kawai nake. Ina ta iya abincin nan?" Nazili ta faɗa tana tsare Sultan da ido. Limshe ido Sultan ya saboda kalaman Nazili na ɓata masa rai, sannan ya buɗe idanuwansa ya sauke su kan Nazili da suka sauya launi cikin lokaci ɗaya zuwa ja, ya ce, "Nazili." Shiru Nazili ta yi tana kallon Nihal da ke kallon ta, sannan ta ƙara jefa wa Nihal tambaya da cewa, "Dama gidan almajirai ana abinci?" Murmushin da ya fi kuka ciwo Nihal ta saki tare da kallon su ta ce, "Almajirai su ma suna rayuwa ne kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa, kamar yadda
Ma'aikata ke zuwa aiki, haka su ma su ɗauki almajiranci kamar yadda suke samun gata gaban 'yan uwanki, su ma haka almajirai suke samu, suna rayuwa cikin jin daɗi da walwala kamar yadda kowa yake yi. Da almajiri da masu wadata duk ɗaya suke a wajen Allah. Allah baya duba gatan da mutum ya samu ko daula da yake ciki, da zuciya yake amfani. Haka su ma almajiran suna da kyakkyawar rayuwa, tun da gashi ni ma na samu har na auri Sultan, kuma hakan ya gani yake so. Nihal ta idan tana kallon fuskar Sultan, tana tsoron kar ya watsa ta. Shi ma ya Sultan ɗin kallon ta yake yana murmushi yana kallon Nazli wadda ta canza lokaci ɗaya kamar ta yi kuka. Magana da Nihal ta yi ma Nazli amma ta ji daɗi. Shiru Nihal ta yi tare da numfasawa ta ci gaba da cin abincinta. Ɗaura hannun Sultan ya yi sama na Nihal tare da riƙe shi sosai. Shi kansa ban san ya aikata hakan ba. Tura plate ɗin gabanta Nazli ta tare da cewa, "Sai da safen ku." Ta bar dining area ɗin zuciyarta a daƙule da takaicin yadda Sultan ke nuna wa Nihal so a gaban kowaye. Ta san ba komai ke ɗibar shi ba sai kyan fuskarta. Ta ɗaura alwashin sai ta waye gari ta ƙona fuskar zai dawo hayyacinsa. Dogon tsaki ta saki cikin zafin rai Nazli ta faɗa a fili, "Talaka kawai." Bayan an kammala dining kowa ya wuce part ɗin shi. Nihal ce zaune saman sofa tana sanye da pink sleeping dress ɗinta, wandon da riga mai dogon hannu, tana duba book ɗinta. Murɗe ƙofar da aka yi nesa Nihal ɗago da idanuwanta. Sultan ne sanye da night dress, dark blue wando da riga. Kallo ɗaya Nihal ta masa ta kawar da kai saboda haushin Sultan yake bata. Saboda ta san a kan shi ne ke gasa mata magana akan mutumin da ko damuwa bai yi da ita ba. Dan siririn tsaki Nihal ta saki a zuciyarta, bata san ya fito a fili ba. Sultan da ke tsaye gaban dressing mirror can ƙasan maƙoshi ce, "Da wa kike?" Galala Nihal tana kallon sa tana mamakin da yaushe ya ji ta. Shiru Nihal ta yi tare da ɗaukar book ɗin tana ajiyewa akan durowa. Ɗagowar da ta ga mutum tsaye a kanta, haɗa rai Nihal tana kallon Sultan, shi ma ran shi a haɗe babu alamar wasa ya ce, "Da wa kike?" Shiru Nihal ta yi a karo na biyu. Ta kawo takowa Sultan ya yi dab da ita, matsawa Nihal ta yi. Sultan ya ƙara biyo ta har sai da ya manna ta da bango. Haɗa rai Nihal ta yi duk tsoronta ɗaya, cike da tsiwa ta ce, "Wai me haka Sultan? Ka matsa min na wuce." Nihal ta faɗa a tsawace. Tsare ta da ido Sultan yana kallon lips ɗinta kamar mai neman wani abu. Rarraba idanuwansa ya jikin bango yana mai Nihal rumfa har suna jin saukar numfashin juna. Sultan ya ce, "Idan na ƙi fa, me zaki iya yi? Zaki dake ni ne ko kuma me?" Ƙara tsinkewa da lamarin Sultan ta yi, tsare Nihal da ido Sultan ya yi alamar ba wasa a face ɗin shi. Duk da zuciyar Nihal na dukan uku uku saboda kwarjinin da Sultan yake mata, hakan bai hana Nihal haɗe rai ba. Tana ƙoƙarin ture hannuwan Sultan ta wuce. Jawo ta Sultan ya ƙara manna ta da bango. Wata ‘'yar ƙara Nihal ta saki saboda matse mata hannun da Sultan ya yi da hannunsa. Ya ƙara matsowa kamar zai shige jikinta, lokaci ɗaya jikinta ya ɗau rawa. Rinsa idanuwa Nihal ta yi, bakinta na rawa ta furta, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba da kai nake ba fa. Wallahi ban san ma na yi tsakin ya fito ba. Dan Allah ka bani guri na wuce, bacci nake ji." Haɗa rai Sultan yana bin fuskarta da kallo ya ce, "Yanzun nan za mu, yau nan za mu kwana." Zaro ido Nihal ta yi tare da kallon Sultan, idanuwanta waje tana kallon Sultan da ke kallon ta. Tsaki Sultan ya saki tare da barin Nihal tsaye kamar gunki. Sauke ajiyar zuciya Nihal ta yi tare da cewa mugu a zuciyarta. Saman bed Sultan ya haye tare da kashe light ɗin ɗakin gaba ɗaya. Zancen zuciya Nihal ta shiga tana cewa, "Dan mugunta, abu har da kashe mun haske, ban gama shiryawa ba, to ba zan ce a kunna mun ba. Da na ce a kunna mun gara na mutu." Bin bango Nihal ta shiga tana neman hasken ɗakin, a hankali ɗakin ya yi duhu sosai. Tuntuɓe Nihal ta yi kan ta yi da kisan ta tebul, ƙara Nihal ta saki tare da fashewa da kuka saboda zafin da ya ziyarci goshinta. A hankali Sultan ya lumshe idanuwansa yana mai jin kukan Nihal har cikin ransa. Duk yadda ya so ya banza da ita ya kasa. Can ƙasan maƙoshi Sultan ya ce, "Mene ne kuma Nihal? Kina fa damuna bayan kin ce kina jin bacci. Mene kuma na damuna yanzu?" Banza da shi Nihal ce ta ci gaba da sakin kuka kamar ma zuga ta Sultan yayi. Limshe ido Sultan yayi jin bai iya jure kukan Nihal take ba. Ya tashi zaune tare da zamaye bargon da ke jikinsa, ya kunna hasken ɗakin. Duƙe a ƙasa ya hango Nihal dafa da goshi tana kuka, zuba mata ido yana kallo ya ce cikin sanyin murya, "Me yake damun ki?" Ɗago da jajayen idanuwanta Nihal ta yi tare da fashewa da kuka. A hankali Sultan ya sauko daga saman bed ɗin cikin natsuwa ya ƙaraso gaban Nihal tare da dukawa ya zame hannunta da ke saman goshinta. Ganin yadda goshinta lokaci ɗaya ya kumbura ya yi ja ya sa ta rintsa ido. Bedside drawer ya buɗe ciro magani ya matso kusa da Nihal ya matsa maganin a hannunsa. Bismillah Sultan ya yi yana ƙoƙarin ɗaura hannunsa saman goshin Nihal. Ja baya Nihal ta tare da cewa, "Lafiya? Kar ka taɓa ni na faɗa ma." Nihal ta yi zancen tare da dunƙulewa waje ɗaya tana kuka tana jan majina. Kawai da kai Sultan ya tare da ƙara matsowa kusa da Nihal don ba shi da lokacin musawar yawu da ita don ya lura ta fara raina shi. A hankali ya ɗaura hannunsa saman goshin Nihal yana murza mata. Wata ƴar ƙara Nihal ta saki sakamakon wani irin zafi da ya ƙaru a goshinta. Bata san lokacin da ta shige jikin Sultan ba, ta ƙara rushewa da kuka.
Cikin shashshaƙar murya take cewa, "Da zafi, ka ƙyale ni dan Allah." Hura mata iskar bakinsa Sultan ya shiga yi mai sanyi tare da cewa, kamar mai raɗa, ya ce, "Ki bari da murza miki. Kin ji? Idan ya kai gobe kumbura zai yi sosai." Da ƙyar Nihal ta iya ɗaga mishi kai, ta zame daga jikinsa, murza mata goshin ya yi karo na biyu. Ƙara Nihal ta kuma saki tare da shigewa jikin Sultan, ta kwaikwaye mishi night dress ɗinsa. Tura mata iskar bakinsa Sultan yake yana murza mata a hankali. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci baccin wahala ya awon gaba da Nihal. Tsare ta da ido Sultan yana kallon yadda ta lafe a ƙirjin shi. A hankali ya ɗauke ta kamar baby ya shimfiɗa ta a saman bed tare da gyara mata kwanciya. Ya ja mata bargo. Tsare ta da ido Sultan yana kallo, a hankali ya ɗaura hannun saman kanta tare da matsar da gashin kanta da ya rufe mata fuska. A hankali ya furta, "Nihal," cikin sanyin murya. Sannan ya miƙe. Warwaran hannun Nihal ne ya kama rigar Sultan, juyowa Sultan ya tare dukowa yana cire awarwaron. Gyara kwanciya Nihal tana facing Sultan tare da kama hannunsa ta yi fulo da shi, ta ƙanƙame hannun sosai. Sultan ya ɗau kusan 30 minutes riƙe yana kallon yadda Nihal ke bacci ga hannunsa da Nihal ta ƙanƙame kamar za a ƙwace mata shi. Juyar da kansa ne ya sa Nihal zame hannunta. Ya koma saman sofa ya kwanta, ya daɗe yana juyi, ya rasa me ke damun shi. Bayan nan wani abu na tokare mishi a zuciya. Da ƙyar ya samu bacci ɓarawo ya sace shi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.